Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Da misalin ƙarfe 8:20 na dare duk suka zazzauna bisa dining table suna jiran isowar mutum ɗaya. Nana da Ummi duk sun hallara a gurin, sai dai basu fara cin abincin ba. Suna zaune ne. Nana da Amma na hirar su, Ummita na jin su bata saka musu baki ba. Dan pretending ta yi tana danna wayarta, kuma abu mai mahimmanci take yi, sai Amma ta ki takura ta, ta yi concentrating akan Nana, suna ta hirarsu. Suna nan a haka har 8:30 ya kai, ana dai jiran isowar mutum ɗaya, babu ko ƙosawa a tattare da su da gajiyawa jiran wannan mutum ɗayan da ya rage. Nana ce ta juyo don kallon Ummita da zummar saka ta a cikin hirarsu, sai ta hange shi. Wani irin hawk da giant, no nonsense, very principled man ne da ba zai wuce 67 years ba ke saukowa daga saman benen yana ta tsare gida. Abin kam sai ya tsorata mutum, dan da alama baya murmushi bare yayi dariya har yayi mai gaba ɗaya, wato hira da mutane. Fuskarsa ɗaure ta mau ya ƙara saukowa, duk takun ƙafarsa ɗaya sai ka ji shi a jikinka, dan da iya ƙarfinsa yake takun, bai yarda ya tsofe kamar yadda wasu mazajen ke barin kansu su tsufa ba da zarar sun fara tunkaro waɗannan shekarun manyanta. Nana ce ta buɗe baki da fara'arta ta ankarar da su abbanta ya iso, dan dama bata gan shi ba, sai ji ta yi Amma na faɗin abbansu ya dawo, an jima zai yi joining ɗinsu a dining area. Da sauri Umita ta juyo don ganin sa, suna haɗa ido ta taso da gudunta kamar ba babba ba ta ƙarasa gare shi. Da zuwanta sai ta faɗa mai a jiki, tana jin kamar tana da iko ne ta saki kukan ciwon zuciyar da ke damunta, sai dai ba za ta iya ba. Duk inda matakin hawayenta zai kai, sai dai ta bar shi a matsayin hawayen kewarsa ne, amma ba na ciwon zuciyarta ba. To a greatest surprise, sai ga wannan mutumin da ya ɗaure fuska ta mau ya saki fuskarsa ya rungume Ummita, yana patting bayanta yana girgiza kai, dan bai san even after so many years of marriage she will continue behaving like her sister Nana ba. Bata yi magana ba sai da shi ya fara yi yana murmushi. "For almost 6 years that you have been away, Nur, you come for visitation, but this is how you welcome your father. I see the degree of our bond as a family is reducing to as nearest as." Kafin ya karasa ta riga shi da "Zero, abba na." Ba su biyun kaɗai ba, har da su Amma da Nana sai da suka yi dariya suka gode wa Allah. He can be serious and strict facially and physically, but banda cikin gidansa, dan yadda yake da open heart to accept endure a lot kafin ya yi reacting, ba ko wani mutum ne da ke position ɗinsa zai yi hakan ba. Ɗagowa Umita ta yi daga jikin shi ta kalle shi, sai ta kuma rungume shi tana share hawayen kewarsa da ya zubo mata. Same times tana faɗa mai yadda ta yi kewarsa. "Abba, I miss you so much that I can explain it is degree cannot be found in any weighing scale or temperature chart or any other chart squares." Faɗaɗa murmushin fuskarsa yayi yana mai ɗago ta ya tsira mata idanu, daga bisani ya ce da ita, "Someone is trying to scoff me ho." Dariya kawai ta mai ta girgiza kanta tana kallon shi. Gaida shi ta yi tana mai ya hanya, duk sun manta da su Nana wacce ta ƙagu a zo a ci abinci, don ƙamshin abincin ya gama isar ta tun lokacin da aka fara girka shi har kawo yanzu. Kaɗa spoon ta hau yi cikin breakable plate da ke kan dining ɗin tana nanata, "Baby is hungry." Dawo da duba aka yi gare ta, nan ma wata dariya ce ta taso musu har da Ummita. Dan Nana ba ta shiririta da abinci, ba ta raga mai, da zarar ta ji ta fara jin yunwa za ta yi hanyar madafa ta ɗebo abincin haɗe da snacks kala-kala. Hannun mutumin Ummita ta janyo zuwa dining suka zauna, inda a nan ne kuma aka sake sabon zaman gaishe-gaishe, banda Nana da ta tare shi yana zuwa ta je ta zauna kusa da shi haɗe da ɗora kanta a kafaɗar shi tana mai shagwaɓa yayin da take gaida shi. Ummita is busy serving the dishes, amma na kallanta tana adoring ɗabi'unta da ke nan constant bai canja ba, wato nutsuwa da kamun kai. Tana zuwa plate ɗin Nana sai ta zuba mata kusan double plate ɗin nasu plate ɗin. Tambayar Nanan ta yi ko abincin ya isa haka ko a ƙara mata. Ai Nana na ɗagowa ta gwalalo idanu waje, sai ta koma ta kwantar da kanta a kafaɗar abban nata, ta saka kukan banza tana kai ƙarar Ummita, wai tun da ta zo gidan take ta mata kora da hali. Ta yi complaining akan diet ɗin da ta yi, akan method of learning ɗinta, yanzu kuma tana so ta saka ta cin abincin da ya fi ƙarfin cikinta. Again dariya suka yi, dan Nana akwai abin dariya in dai ka biye wa shirmanta. Addu'a suka yi sannan suka fara cin abincin silently observing table manners. Bayan kammala cin abincin ne abban ke recommending cooker ɗin wannan exclusive meal ɗin. A ƙarshe sai ya tambayi wace ta yo girkin. Kallon Ummita Amma ta yi cikin jin daɗi ana yaban girkin da ɗiyarta ta yi. Ita ta bada amsa, "Nuri ce." Juyowa ya kalli Ummita, fuskarsa ɗauke da murmushi yana ƙara santin girkin. Daga bisani ya maida akalar tambayarsa ga matrimonial home affair ɗinta. Take yanayin fuskarta ta sauya, ta fara yunƙurin kaucewa tambayar nashi.
Shi amma sanin halayyar abban nasu, in ya so yana iya switching ya dawo mata asalin fuskar da ya appearing da shi ɗazu yayin da yake sakowa daga stairs. "Abba, suna nan lafiya," incomplete sentence ta bashi. Don haka yayi mamaki, sai ya kuma kallanta yana faɗin, "Ummita, ban fahimci incomplete sentence ɗin nan naki ba. Elaborate me more, please." Gabanta ne ya faɗi, sai ta marairaice fuska kalar tausayi, ta hau dodging tambayar. A ƙarshe dai, bayan kwana-kwana da ta gama yi mai yana kallon ta har ta dire, sai yayi murmushi ya ce, "I'm sure you must be done with the forgery. So yanzu amsa min tambaya ta. Yaya relationship ɗinku yake a matrimonial home ɗinki da in-law ɗinki da mijinki da ƴan uwan mijin naki?" Haɗa ido suka yi da Amma, wacce dama ta matsu ta ji amsar wannan tambayar, amma ita ta kasa takura wa Ummita ta faɗa mata, don ta san in har abban su ya dawo, to fa dole ta amsa wannan tambayar. Suna haɗa ido sai Amma ta juyar da kanta ta gefe, alamar ba ta son ma ta taimake ta ta guje wa tambayar. Rasa madafa ta yi, sai ta yi ƙarya da ai kowa na nan lafiya, kuma da sanin mijinta ta taho nan, don duk 'yan gida suna gaida su. Kallon ta kawai Abba yayi, don ya san tana da damuwa tun daga kallon farko da ya mata. Kawai ƙyale ta yi don kar ya takura ta, but surely zai kuma tuntuɓar ta. "Yaushe zaki koma?" Saurin kallonsa ta yi, jin yana kirawo mata komawa, alhalin ita bata shirya komawar ba yanzu. Sai dai ta san in ta faɗa mai gaskiyar lamari akan ba yanzu za ta koma ba, to zai ɗago ta. Don haka ya zama dole ta yi ƙarya don kar ya gane ta. In ya so, after this sai ta yi fixing abin da ya dace. "Abba, next week zan koma insha Allah." Jinjina kai Abba yayi yana tashi daga kujerar haɗe da kiran Amma akan ta zo, yana da magana da ita. Tashi ta yi ta bar suna na mata, tashi tana sallamar Ummita don bacci ya fara son garta. Ummita kaɗai aka bari a dining table ɗin, don haka ta fito da wayarta ta kira Fadila don faɗa mata halin da take ciki. Bayan ta ɗaga kiran, kamar dama jira take, sai suka gaisa. Nan Ummita ta labarta mata komai. Abin sai ya ba Fadila haushi, ta ce mata, "To wai ke Ummita, wani irin saibi ne da ke haka? Kin kasa faɗa min ni da ke, kin dawo gidan kuma kin kasa faɗa ma kowa. Shin har sai yaushe ne zaki fallasa damuwar nan ta? Anya ba rufe baki Asin ya miki ba kuwa da kika kasa furta ciwon da yake ta ji miki a zuciya ba?" Shiru Ummita ta yi, dan ita karan kanta abin na damunta, amma ta furta ne take ganin kamar furtawar zai zamo mafarin wani babun masifu da baƙaƙen tamburan tambari daban-daban a rayuwarsu. "Lila, ki taimaka min, ban sanya zan yi ba wallahi. Abba ba yarda yayi da ni ba. Duk labaran da na har haɗa na faɗa mai, ji na kawai yayi. Kin san shi kuma kin san halin shi. Ni ban sanya zan yi ba. Lila, please help me." Da kuka ta ƙarasa magana don tana tsaka mai wuya matuƙa. "It's okay dear, zan zo gobe. Maybe presence ɗina ya rage zargin da yake miki, amma fa ki sani ba a haka zaki dawwama ba. In yau kin iya kare kanki tare da ni da wasu, to ki sani gobe ba lalle ba ne mu kasance tare da ke ba, bare mu kare. The earlier the better. Ko ki furta akan lokaci ko ki cutar da rayuwarki na ƙarshe to the extent that ba za ki iya ceto kanki ba. Kar ki ce ban faɗa miki ba, Ummita." Fargaba Ummita ta shiga mai tsanani sosai, don ta san in har abbanta ya gano asalin abin da ke faruwa, to kuwa ta san sai inda ƙarfinsa ya ƙare, don kuwa ba zai iya tolerating wannan abin ba. Ita kuma ba za ta so hakan ya faru ba, don gani take kamar in har magana ta fito, to wani baƙin tambari ne zai shafi a kundin shafin rayuwarta. She was not ready for that at the moment. Tashi ta yi ta koma ɗakinta tana ta tunane-tunane barkatai har wajen ƙarfe 12, sannan bacci ya ɗauke ta. Da misalin ƙarfe 9 na safe ta shirya cikin simple abaya, ta ɗora dogon hijabi a kai, ta ɗauko kaki ɗinta ta fito zuwa falo. Babu wanda ya farka a gidan sai ita kaɗai. Sauri sauri ta ƙarasa ta fita zuwa farfajiyar gidan, inda ta hango Sambo na wanke motar abban su. Kiransa ta yi ta mai nuni da ya buɗe mata gate za ta fita. Haɗe fuska ta yi don kar ya tsaya tambayar ta ba'asin ina za ta tafi. Shiga motar ta yi, yana buɗe ƙofar ta saka kan motar ta fice da high speed, don tana so kafin 12 na rana su dawo gidan tare da Fadila, don duk a tsarge take kar Abba ya saka a mai binciken da bata shirya karɓar tambayoyinsa ba in ya tunkare ta. Da isar ta gidan su Fadila, bata tsaya ɓata lokaci ba, don dama tun a hanya ta sanar da ita komai, duk da sai da Fadila ta mata masifa, ta mata faɗa sosai, ta nuna mata illar yin shirin da take yi don yana cutar da ita ne. A haka sai ta nuna kamar ta ji, in Abban ya kuma tunkarar ta za ta faɗa mai. Ko shiga gaida su mama bata yi ba, Fadila na fitowa ta ja motar ta suka wuce. Shine a hanya ta sha faɗa sosai da Fadila. Wurin ƙarfe 11:45 na safe suka iso gida. Taimakon ɗaya Amma ce kaɗai ta farka, ita da Nana. Abban na ciki bai sauko ƙasa ba. Mamaki Amma ta yi ganin Fadila da suka rabu shekaran jiya yau kuma ta dawo, sai dai bata tsawwala ba, ta mata barka da zuwa. Ɗakin Umita suka tafi, inda ta rinka tsara mata yadda za ta bullo wa Abban ko da ya tunkare ta, don san ba ta son wani tuna ko hayaniyar da zai jawo musu rikici a rayuwarsu bayan wanda Suka taɓa shiga ciki. Wurin ƙarfe 12 sai ga Abban ya aiko kiran Ummita. A lokacin da ta ji wannan saƙo nasa, sai ta sha jinin jikinta da ta san zai mata fito na fito ne, batun da tana da Fadila ta san abin zai zo mata da sauƙi. Don haka ta riƙo hannunta suka sauko ƙasan tare. Yana ganin su ya gama concluding komai ba lafiya, sai dai in ita yarinyar ta ce tana da dabarar da za ta iya yi mai, shi da ya haife ta ba zai rasa a gano bakin zaren juye-juyen da za ta mai ba, kuma a sannu zai gano koma menene. Murmushi ya musu yayin da suka ƙaraso ƙasan, suka gaisa haba-haba, ya tambaye ta 'yan gida, ta amsa mai. Sanin Ummi ta ɗauko Fadila ta yi don kar ya tunkare ta da batun da yake da niyyar yi, sai ya basar. Suka sha hirarsu har ya sallame su suka koma, suna ta mamakin rashin tambayarsu da bai yi ba. Ummita bata mayar da Fadila gida ba sai wurin ƙarfe 4. Nan ma ita da Nana suka yi rakiyar, sai dai tsoron abin da Ummita ta mata shekaran jiya yasa ta so ta ƙi rakiyar da Ummita ta lallaɓa ta akan za su dawo da wuri, kuma ba ta son tuƙi ita kaɗai ba daɗi. Sannan Nana ta yarda. Sun dawo wurin ƙarfe 7 na yamma, don haka sallah suka yi suka haɗu a dining. Tun Ummita na ɗarɗarkar Abba ya tambaye ta har ta saki jikinta, don bai ma nuna alamar ya san da zaman wannan zancen ba. A haka har suka kwashi 5 days Abba bai tado da maganar ba, ya ƙyale ta yana jiran ganin iya gudun ruwanta. Tun bayan rabuwar Ummita da Abdulhakam, Abdulhakam bai sake samun sukunin zuciya ba. Ya sani a cikin zuciyar shi cewa past ɗinsa da Ummita was not an episode that one will like to turn behind and glance at. Amma hakan ba yana nufin ya gama sagewa ba ne, don yama kansa alkawarin ko a jima ko a daɗe, inda rai da rabo, to sai ya cimma burinsa. Hatta matarsa Nusaiba kasa gane mai ta yi, don gaba ɗaya ya susuce, ya zama kamar mara tunani da kwakwalwar shi. Abinci ma cin ya zame mai aiki babba. Tun tana riƙe abin tsakanin su iya su biyun a cikin gida, har ta ga abin sai gaba yake, babu alamar raguwa. He leave her to no option but to engage a third party a marital affair ɗinsu. Hajiya Safinatu ta tafi har gida ta same ta na musamman, ta warware mata komai, bata ɓoye mata ba. Ko da Hajiya Safinatu ta ji wannan labari bata yi mamaki ba, saboda dama ta san za a rina, sai dai bata fito a mutum ba ga ita Nusaibar. Ta dai bata shawarwari a matsayinta na babba da ta san negative and positive part ɗin rayuwar aure. Da waɗannan shawarwari Nusaiba ta koma gida ta fara ɗora shawarwarin akan hanya. Ba laifi ta ɗan samu sassaucin wasu abubuwan, tot ba dainawa yayi gaba ɗaya ba, but akwai drastic change, kuma a hakan ma ta ji daɗi. Fargabar ta ɗaya, bayan ta gano Fadila ta kawo ziyara gida, an tabbatar mata cewa tare take da aminiyar ta mafi kusanci a gare ta, wacce tun ranar da mijinta ya haɗu da ita ne bata kuma gane masa ba. Tsoronta bai wuce kar ta ga mummunar abin da Hajiya Safinatu ta taɓa faɗa mata cewa ya faru da Abdulhakam ɗin ba bayan tafiyar wannan aminiyar Fadila. Bata san me ya faru ba har da ake gudun kar ya kuma maimaita kansa. Haka ba ta roƙon Allah ya nuna mata wannan maimaicin baƙin lokutan. Fatanta shine ta ci gaba da samun zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninta da mijinta kamar yadda ta saba. Kira na musamman Hajiya Safinatu ta mai Abdulhakam, ta kuma ƙara mai gargaɗi akan ya fita harkar Ummita, saboda ba su shirya karɓar wani abun damuwar zuciya a ta dalilinsa ba any moment. Haka yana sauraron ta har ta gama faɗarta, ta ɗora da nasiha, sannan ya mata godiya ya fice ya nufi sashen Hajiya Ƙarama don ganin ko za ta fahimce shi, amma nan ma bata sauya ba, don irin zafin da ta ɗauka ya ɗare na Hajiya Safinatu, saboda bayan ta gama masifa shi da ita bata bashi wani hope ba, sai ma daɗa cire mai hope ɗin samun abin da yake tunanin samu. Da disappointment ya koma gida yana ta saƙa da warwara. Hankalinsa dai bai bashi ya ɗau huɗubar da iyayensa suka bashi ba. Ya fi yarda da ya aiwatar da ƙudurinsa kai tsaye, ya watsar da huɗubar ya ci gaba da sabgoginsa kawai. Yau ce ranakun da Ummita ta ƙayyade suka cika, wato ranar da za ta koma gidan mijinta. Tun daren jiya ta tasa Nana a gaba tana roƙonta akan ta biyo ta su dawo tare. Bar haka ƙememe Nana ta ƙi yarda, har kuka ta saka ma Ummita, don dole ta haƙura ta barta ta wuce ɗakinta. Ita kuma Ummita duk tunanin duniya sun ishe ta, ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Haka ta shiga ta kasa bacci sai wurin ƙarfe 3 na asuba sannan baccin ya sace ta. Bata farka ba sai ƙarfe 7 saura mintuna kaɗan. Rushing ta yi ta gabatar da sallar asubahi, sannan ta wuce don yin wanka saboda tana son ganawa da abban su kafin ya tafi, ita kuma ta wuce. Ƙananan kaya ne a jikinta da wandon palazzo, rigar sanyi mai dogon hannu da ƙaramin bel, sai ta ɗora nude color kimono a sama. Kafar ta dama flat shoe ne. Sauri sauri ta sako ƙasan, tana sakowa tana duba agogon hannunta mai kama da bracelet. Hango su ta yi a dining area, sai ta ƙarasa da sauri tana mai bada haƙurin lattin zuwa da ta yi. Zama ta yi aka ci gaba da cin abinci tare da ita. Time to time na kan yi satar kallon Ummita don ganin ko yanayin fuskarta ya canja, sai dai bata ga wani canji ba, don ko kallonta Ummita bata yi ba, sai cin abincinta ta take yi. Har suka kammala Ummita ta kasa furta komai, tana nan zaune tana.
Ji tana gani Abban ya mata nasihohi akan wanda ya saba yi mata in sun yi waya, sannan ya ɗora da jaddada mata kawar da kanta akan abin da ba a saka ta ba. Ko kafin ya tashi sai ta ga wayarta ya yi haske, tana dubawa ta ga sako ne daga bank, alert ne na 200,000 ya shigo wayarta. Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi yayin da yake tashi da nufin wucewa. Za ta yi magana ya ɗora hannunsa a bakinsa alamar ta yi shiru. "Ku sha mai a hanya Nuri, ban da time, but insha Allah za mu na communicating har ku isa gidan. Drive safe, baby." Gyaɗa mai kai ta yi, but still sai da ta furta, "Thank you Abba, I love you." Murmushi kawai yayi yana kuma yi mata fatan alkhairi. Ita dai Amma ta san damuwa ce fal ciki a jikin Ummita, but ta ƙi yarda ta yi voicing nashi out. Takaitacciyar hira suka yi tana ta duba time dan Fadila bata riga ta iso ba. Wurin ƙarfe 10 na safe sai ga Samba ya shigo yana koro zance, Nana ce kaɗai ke biye mai. Sai da ya gama kwararar da zancen sa sannan ya faɗi saƙon da ya zo faɗa. Wani tsaki Ummita ta ja tana mai kallon takaici, wato Fadila ta jima da zuwa har ta aiko shi ya sanar da ita. Amma tsanar shirme irin nasa shine ya zo sai da ya gama shirmansa sannan ya faɗi saƙon. Tashi ta yi ta ce ya tsaya a fidda mata kayanta. Nana na taimaka mata suka gama fiddo da kayan. Kallon Amma Ummita ta rinƙa yi kamar tana mata kallon ƙarshe, har abin ya karya zuciyar Amma, ta ji kamar in ba kuka ta yi ba ba za ta ji daɗi a ranta ba. Rungume Ummita ta yi tana bata magana yayin da take danne nata kukan. Har waje wurin shiga motar Amma ta rakota suka gaisa da Fadila, ta ɗan yi wasa da sa Ubaidillah. Daga bisani Ummita ta rungume Nana tana faɗin, "Ina so kafin in kuma dawowa ki slimming sosai don bana son kuma ganin waɗannan edematous swelling ɗin kuma all over your body, am I clear?" Gyaɗa mata kai Nana ta yi, daga haka ta sallama Amma da ke ta binta da ido tana jin tausayinta na ratsa zuciyarta. But ba yadda za ta yi sai yi wa ɗiyar nata addu'ar kariya. Shigewa motar Ummita ta yi, Samba ya buɗe musu gate, haka ta rinka kallon gidan kamar za ta bar shi ne na har abada. Kallonta sai ya rinka tsorata Amma, ta ji kamar ba za ta kuma haɗuwa da ɗiyar tata ba nata bane har abada. Haka dai duk suka daure, Nana na share hawaye ta rungume Amma suna kallon motar su Ummita na driving out of the compound. Komawa ciki suka yi, Amma ta hanyar ɗakinta tana mai gargaɗin kar Nana ta zo ta ishe ta don tana buƙatar privacy. Ita ma Nanan sararin kuka take nema, don haka bata ja ba ta wuce ɗakinta ta saka lock ta ciki. Both Amma and Nana found themselves in serious heartbreak, da kuka kaɗai suka rinƙa yi, musamman Amma da kewar ɗiyarta duk ya ishe ta. Ko da dare yayi haka suka yi dinner so boring. Shi dai abban su Ummita na ta kallon su cikin mamakin sauyin yanayin su, don dole Ummita ta je ta yi ibadarta wanda shine zaman aure. Daga ziyara kawai sai su zamo so emotional haka. A makwanci ma haka yayi ta fama da Amma, duk ta ɗaga hankalinta waiwayoyinsu ba sa shiga. Sai shine ya sanar da ita ai lafiyar su kalau, network ne yayi yawa, but sun ce ai da zarar sun sauka za su kira. Da ƙyar da ƙyar Amma ta ɗan kwantar da hankalinta, amma tana ta ɗago da yanayin damuwar ta gani tare da Ummita, sai dai bata san menene damuwar ba. Shi ma Abban ya sanar da ita nashi observation ɗin, ya kuma tabbatar mata ya magance matsalar, dan in ma akwai matsalar ne ita Ummita ke ɓoye musu to za su gano. Da lallaɓa Amma ta yi bacci, sannan ya samu sukuni yana dai addu'a a zuciyarsa kar zarginsa ya zamo gaskiya, saboda in dai zarginsa ya zamo gaskiya to Allah ne kaɗai zai shiga tsakaninsa da family ɗin late Bahago. A mota kuma, bayan barin su Ummita gida, sai da suka biya zuwa gidan amarya Saima suka ɗan yi hira sama-sama saboda suna da tafiya mai tsawo. Ɗan keɓancewa Fadila ta yi da Saima suka ɗan zanta, sannan suka fito ta rako su har mota suka shige tana musu addu'ar Allah ya kiyaye hanya. Wani irin kallon ƙurilla Fadila ta rinka aika wa Ummita da shi har sai da ta tsargu a ta tambayi ba'asin kallon, sai kawai Fadila ta sauke ajiyar zuciya ta ce babu komai. Daga haka ta nemo eye cover ta zagaye fuskarta da shi haɗe da leaning a little bit backward akan kujerar mota. Kallonta Ummita ta yi ta ga bacci wai za ta yi, sai ta girgiza kanta kawai ta kunna waƙar album ɗin Sami Yusuf mai ɗauke da waƙoƙi kala-kala. Bata kuma kallon Fadilar ba sai su Ubaidillah da take ɗan hira da su, su ma suka zo duk suka yi bacci. Mai da full attention ɗinta ta yi ga tuƙin da take yi har suka yi rabin tafiya ta dakatar da motar ta yi tapping bayan Fadila. Buɗe idanu Fadila ta sai ta ga babu kowa a drive seat, sai ta tabbatar ci gaba da tuƙin ne Ummita ba za ta yi ba. Ba wai dan ta gaji ba, sai dai bata ga damar yi ba. Buɗe side ɗinta ta yi ta fito, Ummita ta shige ta zauna, ita kuma Fadila ta zaga ta shiga driver seat ta saka seat belt. Daga haka ta kunna motar suka ci gaba da tafiya. Ita kuma Ummita ta kwantar da kanta don yin bacci saboda jiya bata samu damar yi ba. Binta da kallo Fadila ta yi ta girgiza kanta tana tunanin irin rayuwar da aminiyar tata ta saka kanta a ciki. Sai wurin ƙarfe 10 na dare suka iso gidan su Fadila duk a matuƙar gajiye, so a nan gidan Ummita ta kwana har zuwa wayewar gari sannan.
Ta ɗau motar ta yi gaba. Tana driving ɗin ne kawai, amma hankalinta a tashe yake. Ko me za ta je ta tara a gidan bata sani ba. Allah kaɗai ya san ko me Asim zai mata. Hala cutting nata zai yi into pieces. On arriving home, babu wanda ta yi karo da shi, don haka ta wuce sashin su. Abun mamaki, sai ta ga ko ina tsaf tsaf kamar akwai mace a gidan. Gyara kayanta ta yi, ta ɗan watsa ruwa, ta gyara sashin har da kunna mai turaren garwashi. Ta shiga kicin ta girka abin da ta iya girkawa don gajiya na tare da ita still. Tun tana jiran dawowar Asim a usual time ɗin da ya saba dawowa gida, har ta gaji, ta sauya kayanta zuwa na bacci, ta kwanta abinta. Ƙarar isowar motar da ta ji daidai za ta juya position ɗin baccinta kenan. Buɗe idanunta ta yi, ta kai dubanta ga agogon ɗakin, sai ta ga ƙarfe 11 da kusan rabi. Girgiza kai ta yi don ta san Asim ne, kuma ko da me ya dawo yau ɗin nan ita ma ta shirya masa. Tana nan tana jiransa, ai kuwa ta ji an bankaɗo ƙofar ɗakin. Gabanta ne ya buga, sai ta tashi daga kwancen da take, ta zauna, ta tsaya a tsaye. Asim da ke riƙe da handle ɗin ƙofa a hannunsa ya wurgo wa Ummita wani irin mugun kallo mai rikidar da gangan jikin ɗan adam. Numfashinta ne ya rinka sama yana ƙasa, tana ta danne tsoronsa da ya ziyarci zuciyarta don kar ta bayyana tsoronsa da ke addabarta. A ƙasƙance Asim ya kalli Ummita yana ƙarasowa kusa da ita. Bata ja da baya ba, tana nan tsaye, sai dai gabanta na bugawa akai-akai. Yana zuwa dab da ita sai ya ja ya tsaya, ya fara kallonta daga sama har ƙasa, yana ƙara kallon fuskarta a duk sanda ya kalli wani sashi na jikinta. Haka ya zagaye ta yana mata kallon nan kamar an kawo mai mistress, yana examining nata daga ganin ko ta yi worthing kuɗin sa da ya biya a kanta. Ummita na nan tsaye, bata matsa ba, bata tanka mai ba, haka bata nuna tsoronsa a ƙwayar idanunta ba. Zagayowa ya yi bayan ya gama yi mata kallon ƙurillar, ya tsaya a gabanta suna fuskantar juna for a moment, sai ya yi ƙasa da kansa a hannunsa cikin aljihun wandonsa. Tana nan tsaye kawai. Ɗagowar da zai yi sai ya yi tare da hannunsa ya sauke mata wani irin razanannen mari mai saka mutum ya ɗauke wuta na wucin gadi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.